Ziyara bayan ka gama aikin haji, wanda idan kai wannan ka gama aikin haji, daga nan sai in ka samu sukuni zaka je ziyara Madina. Wani lokacin zaka je ziyara kafin aikin haji, wani lokacin bayan aikin haji. Ziyara a Madina jama'a takaitacciya ce ƙwarai da gaske. Wuraren ziyara a Madina wurare ne guda huɗu. Wuri na farko masallacin manzon Allah, shi ne yafi ko ina muhimmanci, dan nan ne manzon Allah ya ce ya halatta daga nan ka ɗauki kayan ka takanas ta Kano dan ka je ka ziyarci masallacin manzon Allah, ko masallacin Ka'aba ko Masjidul Aqsa. Ladabin ziyara wannan wuri, in ka shiga ka yi tahiyatul masjid, in son samu ne ka yi auren da ake kira ar-rawda. Rawda kuma shine wurin da ke tsakanin mimbarin manzon Allah da gidansa. Za ka ga kafin ɗin wurin an bambanta shi ta fuskar launi da sauran wurare. Dan manzon Allah ce tsakanin mimbarina da gidana dausayi ne cikin dausayin aljanna. In ka gama sallah ɗin nan sai ka tsaya a sallan farilla da kai, an gama sai ka je ka kaiwa annabi ziyara cikin kabarinsa. Ladabin ziyara kabarin annabi, zaka je ka tsaya a gaban kabarin da ladabi, ka ce assalamu alayka ya rasulullah, shikenan ka gama ziyara. Sai ka yi dama da shi ka tsaya cikin kabarin Abubakar, ce assalamu alayka ya Abubakar, ka gama. Sai ka yi gaba gaban kabarin Umar, assalamu alayka ya Umar, shikenan ka gama. Kullum ana so in san samu ne ka je masallacin Annabi ka yi sallolin farilla, dan sallah a can guda ɗaya dai take da dubu ta garinka. Kaga ai ba za ka yi sakaci ba. Ko jam'i ya kubuce ma, je ka yi takan kai kaɗai a can. An gane ko? Sannan kullum ka je ka yi tahiyatul masjid. Amma kai ziyara kabarin annabi, inda a ce ka je so ɗaya kawai ka kai ziyara kabarin annabi, kai dai kullum kana sallah a wajen ya wadatar. Har Imam Malik ibn Anas ke cewa ba kullum ba ne sai ka kai ziyara. Har yana hana waɗansu daga cikin mutanen Madina kai ziyara kullum kullum ta safe da yamma daban, dan wani nau'i na daga cikin nau'ikan bid'a. Don idan ka je ziyara me zaka ce? Assalamu alayka ya rasulullah. To wannan sallama din idan ka yi tahiyatul masjid ba kana masa sallama ba? Da yin sallama cikin sallah da yin sallama a wajen sallah wanda yafi falala? Da yin salati a cikin sallah da yin salati a wajen sallah wanda yafi falala? Idan ka yi tahiyatul masjid ka yi ziyara kuma ka yi me? Tahiyatul masjid. Dan a ziyara sallama ake wa annabi da salati, kuma cikin sallah raka'ata raka'a raka'a abin nan tahiyatul masjid ɗin nan za ka karanta tahiyya wadda ta ƙunshi salati ta ƙunshi sallama. To daga nan wuri na biyu sai kai ziyara makabartar Baki. Manzon Allah tun lokacin yana da rai yakan je makabartar Baki ya kai ziyara, yawa mutanen wurin addu'a. Daga nan gurin sai mutum ya kai ziyara masallacin Quba. Manzon Allah ce duk wanda ya alwala ya je masallacin Quba ya sallah nafila raka'a biyu za a bashi ladan kamar yayi umara. Daga nan wurin wuri na huɗu sai kai ziyara can Uhud inda shahidai suke. Kun san annan ne yaƙin Uhud mutum 70 suka yi shahada lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kabarin da ya fi shahara shine kabarin Sayyidina Hamza. Kusan sauran kaburburan ma ba za ka iya gane su ba, amma za ka ga kabari guda ɗaya na Sayyidina Hamza kenan. Idan ka je wajen ba bambanci tsakanin ziyarar da za ka yi a wajen da ziyarar da za ka yi a kowace makabarta. Sallama za ka yi wa wajen mutanen wurin, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiyah. Ko wani abin da ya inganta daga bakin manzon Allah wanda ba wannan ba. To waɗannan wurare guda huɗu nan ne kadai ake ziyara a Madina. Duk inda ka je to suna ba bambanci da yawon shaƙatawa. Wani masajidus saba'a, wani masjidul ijaba da mutanen mu suke zuwa su tare a can, masallacin da ake ansa addu'a. In dai ka samu balaraben kauye mai sayan motar nan, to su kuɗi suke so, za su ja ka duk inda suka ga dama. Ko idan sai ce ma ziyara. Duk inda wani ɗan gidan tururo yake da wani tsohon gida sai ce addu'a, addu'a. Kuɗin ka kawai za su karɓa, wallahi ƙarya suke.